'Ya'yana duka maza da mata wajen guda 11 duk sun haddace Alƙur'ani. Kuma mafi yawansu akwai ɗaya wanda bayan ya yi hadda Ƙur'ani na kai shi Azhar, ya je ya digiri, na kai shi Madina, jami'ar Musulunci, shi ma ya je ya digiri a nan. Kuma yanzu ya zo yana koyar da Alƙur'ani ɗin. Akwai ɗayan shi ma bayan ya haddace Alƙur'ani na kawo shi nan Alƙalam, ya yi digiri, ya yi masters, yanzu yana matakin PhD. Kuma shi ma almajiri ne mahaddaci Alƙur'ani. Akwai ɗayar ita ma ta haddace Alƙur'ani, na kai ta Masar, yanzu haka tana medicine ita da mijinta a jami'ar Helwan University da ke Azhar da ke Masar, suna wato karatun medicine, kuma ta haddace Alƙur'ani, alhamdulillah ce. Ɗaya daga cikin mata na ita ta zo na ɗaya a gasa Alƙur'ani da aka yi ta ƙasa a izu 60 da tafsiri. Kuma yanzu haka ta gama digirinta a Skyline University, ta karanta biochemistry, kuma ta fita da first class. Kuma mahaddaciya ce, alaram ya ce. Ashe koya ma 'ya'yanmu Alƙur'ani, kuma yanzu haka muna da wani shashi da ake hadda Alƙur'ani a shekara ɗaya. Yara suna hadda, yanzu Allah ya sauƙaƙe abin ne, ba a shan wahala irin ta da. So.